A jiya Ubangiji ta'ala ya kaddara min in kalli farkon tafsirin in ga me muka yi jiya ta hanyar gidan talabijin na BRTV. To sai na hango wani kuskure da na yi, da na tsaya ina kallo na tabbatar kuskure ne, amma lokacin da na yi shi ban san na yi kuskuren ba. Wajen danganta qira'a ta Ibn Wardan, a ja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram. Wannan ita ce qira'atul jumhur. Akwai kuma qira'a ta riwayar Ibn Wardan daga Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, ita ce a ja'altum, an gane ko, suqatal hajji wa amarat al-masjid al-haram, suqatal hajji wa amarat al-masjid al-haram. Sai na ji baki na ce suqiyatul hajji, wannan kuskure ne, suqiya kuskure ne, amma je da na gani a talabijin na farga cewa kuskure ne. Yadda kira'ar take, a ja'altum suqatal hajji wa amarat al-masjid al-harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Suqa sai zanto jam'i ne na as-saqi, kamar da ake cewa at-tughatu jam'i ne na as-saqi, al-qudatu jam'i ne na al-qadi. To haka as-suqatu as-saqi, an gane ko. Amara ko mun ce jam'i ne na me, amir, kamar zalama zalim, kataba katib, ila akhiri. To wannan yana daga cikin amanar ilimi, idan ka gano kuskurenka ko tuntuban harshen ka dole kai wa mutane bayani dan kai ka kuɓuta a wajen Allah. Ka na tafiya, wanda ya ji na jiya ya ji na yau, to ya san an samu gyara kenan, an samu nasikh wal mansukh. Ina nufin wannan wajibi ne, amana ce ta ilimi, idan kai kuskure ka faɗa, kuma wannan baya rage maka mutunci. Eh, ko ba haka ba? To ba da aya ta gaba, mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne dangane da waɗanda suke musulunta a Makka, suna son su yi hijira su tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma son ƴaƴansu da dangi sai ya hana su yin wannan hijira. Duk lokacin da suka yunkura kamar za su tafi, sai matarsu ta fashe musu da kuka, ko ɗa ya fashe da kuka, ko iyayensu su fashe musu da kuka cewa ya za ku tafi ku bar mu. Su kuma sai su gwammace gara su zauna da iyalansu, iyayensu, ƴaƴansu, matansu a kan su tafi hijira wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai wannan masu irin wannan. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhizu aba'akum, kada ku riƙi iyayenku maza, domin lafazin al'aba jam'i ne na al'abu, wato uba kenan guda ɗaya, aba iyaye maza. Wa ikhwanakum, kada ku riƙi ƴan uwanku, jam'i ne na al'akhu, ɗan uwa guda ɗaya, wa ko ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya kaɗai, ko kuma uwa ɗaya kaɗai, duk dai sunansa akhun, in suna da yawa ikhwan. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kada ku riƙi iyayenku da kuma ƴan uwanku awliya a matsayin masoya, a matsayin waɗanda za ku jibinci lamarinsu, ku biye musu. In istahabbul kufra alal iman, idan sun fifita kafirci bisa ga imani. Lafazin istahabba, sin din da ta din da ke cikin nan gurin, wato an kawo ta ne dan ta tabbatar da sifa ba dan ta nuna neman abu ba, domin ga ka'ida akan yi amfani da sin da ta dan nuna neman abu, kamar gafara sai a ce istaghfara, kaga ya nemi gafara kenan. Kaman kharaja a ce istakhraja, wato ya nemi a fito kenan ko ya nemi fitowar abu, an gane ko. Anan kamar kataba a ce istaktaba, ya nemi a rubuta kenan. To a nan gurin ahabba istahabba, a nan gurin in istahabbul kufra, al istihbab a nan gurin shine wato fifitawa. Istahabbul kufra alal iman, abin nufi ikhtarul kufra alal iman, Sun zaɓi kafirci kan imani, ko asarul kufra alal iman, daga al-isar, sun fifita kafirci akan imani. Fa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al-azab al-huni bima kanu yaksubun. Ma'ana istahabbu al'ama ala al-huda, asaru al'ama ala al-huda kenan. Kada ku riƙe su a matsayin majibinta lamarinku idan sun fifita, sun zaɓi kafirci kan imani. Wa man yatawallahum minkum, cikin ku dukkan wanda ya jibinta lamarin su, su iyaye ko ƴan uwa da su suka yi saura cikin musulunci a cikin kafirci, ba su fito ba daga kafirci, ba su shiga ba imani, kai ka yi imani amma ka fifita abin da suke so akan abin da Allah da manzo ke so, to a nan gurin duk wanda ya haka fa ulaika humuz zalimun, lalle sun zama cikin azzalimai. Wato kenan ya zalunci kansa, ya biye wa iyayensa, ya biye wa danginsa, ya ƙi yin hijira. A madadin yayi hijira ya je wajen annabi ya taimaki musulunci, sai ya fifita gare ya zauna a garin kafirci tare da iyayensa, tare da danginsa. To kaga wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ya haramtawa mummunai da suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi. Aya ta gaba.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم